من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على نبي الذي اصطفى، ما بعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sau da yawa wasu mutane sukan ɗauki lokaci suna sheƙe aya, wasu su riƙa yin abubuwa da suka shafi alfasha, yayin da wasu kuma suke abubuwa da ya shafi aƙida na ɓanna cikin addini. Wasu za su iya munanta zato ga waɗannan mutane, su riƙa zaton cewa ba za su yi kyakkyawan ƙarshe ba saboda yawaitar sharrin da suke yaɗawa. To amma da ke al'amarin na Allah ne, kwatsam sai ka ga Allah ya ba su shiriya ta inda ba a zata. Wannan wata baiwar Allah ce daga cikin waɗanda suka shahara a TikTok, ta fito take neman yafiyar ƴan uwanta waɗanda suka sha yin zage-zage a baya, tana mai ikirari da laifinta, sannan tana mai cin alwashin cewa fa daga yanzu za ta ci gaba da yaɗa alkhairi ne. Shahararren malamin addinin Musulunci, Malam Asadul Islam, ya yi ƙarin bayani tare da jan hankali ga sauran akan wannan bidiyo na wannan baiwar Allah, domin kuwa bai dace a ce mutum wanda yake yin kuskure ya fito nuna cewa ya kuskure yana neman yafiya ba ko kuma ya tuba ba, a yi shiru a bar wannan magana, sai dai idan wani abu yayi na sharri shine za a yaɗa. Hakan ce ta sa malam ya ga ya kamata ya ƙarin haske akan wannan bidiyo nata domin al'umma ta amfana.
Mu kau da kai ga jahilai da izgilancin da za mu fuskanta. Mu yi amfani da wannan damar tamu, mu roƙi juna gafara. Ni dai wanda ya ɓata min rai a TikTok na yafe mashi. In dai ba ƙazafi kamun ba, na yafe maka. Wanda na yi ma laifi shi ma ya yafe mun. Kuma ba haka ya baka dama ka zo ka ci min mutunci ba ne. Amma kuma in ka min izgili, na barka ga Allah. Mu yi amfani da damanmu mu yaɗa alkhairi a TikTok, ko ya Allah, Allah zai duba alkhairin da muka yi ya goge ɓata lokacin da muka yi da. Kuma Allah ya kawo mutuwa fuji'a TikTok ne don mai hankali ya gane mai shirin shimfiɗa tabarma a duniyar TikTok ya naɗe. Amma mu mun saki TikTok saki uku, insha Allah. Mun saki social media gaba ɗaya ma saki uku. Sabida mutuwa aya ce, izina ce, ko ka ƙi ko kar ka so, ko ka so, ko ka yi izgilanci, ko ka yi dariya, ko ka ce wane ya ga mutuwa ya tuba, eh, kai dariya, kai ne wawa da ƙiƙi. Mu mun san mutuwa izina ce. Allah ya ji kansu mamata. Allah ya ba mu guzarantar da su. Mu dai mun yi amfani da damanmu. Insha Allah a hankali a hankali har amince da mu. Za mu goggoge abin da bai kamata ba. Kuma wanda ya saka ma, to muna roƙon shi da ya goge, musamman bidiyon da mu muka saka shi da hannunmu, wanda ba mu muka saka ba wannan kuma mun bar wa Allah. To Allah ya taimaka. Allah Ubangiji ya datar da mu. Amma muna yi ma mutane fatan alkhairi. Kuma duk wanda ya yi mana izgilanci, Allah mun barka da shi. Kuma kai wannan malami da kai wannan wa'azi akan mamacin nan, kar ka manta, ka haihu za a yi ma 'ya'yanka. Kuma Ubangiji ba naku ba ne ku kaɗai. Ba ku isa ku yankewa bawa rahama Allah ba. La taqnatu min rahmatillah. Saboda haka ku kiyaye malaman bogi. Ku daina ganin kun isa. Allah shine isasshe. Allah ka samu dace, Allah ya ji kan mama.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan saƙo ne zuwa ga lokacin mutanen TikTok da sauran 'yan media baki ɗaya, kai da sauran ma gama garin musulmai, amma khasatan musamman ita ga wannan baiwa Allah da na ga ta yi wani abu wanda yake muhimmi da ya kamata a ƙarfafe ta a sahar media, wanda ina ga duk wanda ya san Masu abubuwa a TikTok wanda za mu ga cewa ya fita daga da'irar musulunci, da'irar sunna da shari'a. Za mu ga ita wannan baiwa Allah, mutane za su iya tuna fuskanta. Za ku ga dai abubuwa dai wanda za ka ga dai na rashin kyautawa. Tana daga cikin mutane waɗanda suka shahara a TikTok. To amma cikin ikon Allah sai dai karo da wannan saƙon nata wanda na ga ya muhimmantu da a ƙarfafa mata gwiwa da ire-irensu waɗanda suka samu kansu a irin wannan hali kuma suka dawo suna so su tuba. Akwai buƙatan a yi guiding nasu kuma a ƙarfafa masu gwiwa, ba wai a zura masu ido ba. Lokacin da mutum ya yi laifi kuka yi surutu, ko kuma yake laifi kuke ta tsine masa, ko kuke ɗiban masa, kuke masa ɗiban albarka, a lokacin da ya dawo zuwa ga neman hanyar gaskiya, to sai ku dawo ku ƙarfafe shi, ku kuma ja hankalinsa. Ni a wajena ina ga ba komai ba ne in an ƙarfafi irin waɗannan domin a sami ire-irensu sauran da suke don su tuba, domin aiki ne na da'awa, kuma shi mai da'awa kullum burinsa shine a dawo a gyara, ba kullum burinsa ya wato ainihin riƙa jin daɗi ana ɓatawa ya ta tsine-tsine ko zage-zage, kamar yadda manzo Allah ya ce ba aiko ni in zama mai tsinewa ko mai zage-zage ba. Annabi ya ce bashiru wala tunaffiru. Masu irin wannan hali akwai mutane da dama da suke kira na, kama tun daga kan masu harkan maɗigo da sauran mazinata da wa'inda zaka samu sun tuba ko dan ganin wasu wa'azzuka na da na yi ko na wasu malamai su ce sun tuba, suna nema a musu a yi guiding nasu, a ɗora su akan tafarkin da tubansu zai ɗore. To sai mu iya cewa za mu yi amfani da wannan dama domin aika saƙo takaitacce, ba na so ya yawa, zuwa ga masu halayya irin waɗannan su ji tsoron gobensu idan sun tuba, kamar yadda mai ahlali yake cewa annadamu aula ma fata, sannan wanniya Allah ya'uda ila dhanbi, mutum ya yi nadama kan abin da ya gabata ce na daga cikin sharaɗin tuba, da kuma ƙudura aniyar cewa ba zai sake komawa wannan zunubi ba. Wanda ya tuba ya bar laifi yana da buƙatar abubuwa guda biyar. Na farko, abin da ya san cewa yana fusata Ubangiji, alama ce ta in ya tuba a ga cewa ya nisanci wannan abu. Na biyu, ya ƙirƙiro wasu abubuwa ko kuma ya aiwatar da wasu ibada da za su sa Allah ta'ala ya yarda da shi, domin ya sake kusanta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin Allah ya sa sharaɗin tuba yake cewa man taba wa amila salihan, duk inda kaji Allah ya kira tuba sai kaji ya hada da aiki na ƙwarai, domin kuwa tuba ba ta tabbata sai mutum ya samu ayyukan da za su ƙara dara masa imaninsa domin ya kusanta zuwa ga Allah madaukakin sarki a lokacin da ya nisanta gare shi. Wannan shine abu na biyu da mutum zai yi. Abu na uku da mutum zai yi shine ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala kan abin da yake kai na tuba, ya sa tubar da yayi ta zamanto ɗaurariya, ba tuba ba ce ta mazuru da mutum zai zo ya anjima ya sake komawa. Wannan ita ce issue ɗin da ake fama da shi galibi, za a tuba kuma a dawo a ƙara koma a ci gaba da aiwatar da mafi munin aikin da ake yi. A laifi a wajen Allah ba bai da girma sama da mutum ya yi ya tuba, domin Allah ya ƙirƙiri tuba da istighfar ne saboda masu saba masa. Abu na huɗu da mutum zai yi shine ya nesa bayan abin da mutum zai yi na yin aikin da Allah zai yarda da shi, ya nesanta da abin da Allah bai yarda da shi ba, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na huɗu, wato ya nisanci duk wasu abokai da wani guri da ake saba ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai sa su taimaka masa wajen komawa zuwa ga wani laifi. Kamar yadda wasu sun sha kira na kan irin matsaloli ta maɗigo da suna yi suna so su tuba, sai in ce ku nisanci duk wanda kuke mu'amala da su, in son samu ne garin da kake wannan mu'amalar ka bar wannan waje. Sannan abu na biyar, ka nemi mutane da suke mutanen kirki da za su karfafe ka kan abin da kake na wato ainihin ibada, wanda su ma ma'abuta ibada ne. Idan ka lizimci mutanen kirki, to lalle ibadarka da imaninka zai karu. Shi sa Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ta'ala ya ce ku wato ku ji tsoron Allah ku kasance masu da masu gaskiya. Allah ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Kaga nan duk jawabi ne game da kasancewa da mutanen ƙwarai. Akwai wata baiwa Allah da na mata irin wannan nasihar a baya kamar ta tuba sai ta koma. Wata yarinya ana ce mata Rahama Sadau. Ina ji akwai issue ɗin da ya faru da ta yi wani shiga, aka dalilin wannan shigan aka zagi annabi ta dalilin wannan shiga.
A ƙarƙashin comment ɗin hoton da ta saka ta tsaraici. Aka yi ca a ƙasar nan, kowa ya san da wannan abin. Ina daga cikin mutumin da muka yi ƙoƙari tare da ɗan wato malamin mu Sheikh Asadus Sunnah, shi ma a lokaci yana daga cikin mutanen da ya zafafa kan cewa mutane su daina kuranta dan ta ce ta tuba. A lokacin ta nuna ta tuba, mun yi nasiha ga mutane, har da kanta ta ɗauki wannan bidiyon nawa ta saka a cikin shafinta. Amma abin mamaki, yanzu baɗalar da wannan yarinyar take yanzu ya ninka, ya munana sama da wacce ma take a baya. To kaga ya nuna cewa yaudarar mutane ta yi. Duk wani abin da za ta wata faɗa yanzu ba karɓaɓɓe ba ne wajen mutane. Muna daga cikin mutanen da muka hana mutane zaginta da cin mutuncinta da ma ƙoƙarin ɗaukan mataki kai. Akwai wanda ma ya ce zai kai ta kotu. Ni mun nan mun sha waya da shi, ni na tattausasa shi. Wani ne babba a ƙasar nan haka, ya ce za su shiga kotu kuma za su yi shari'a da ita. Ni na tausasa shi aka fasa wannan shari'a. Duka wannan ya faru. Saboda haka irin wa'annan tuban ba a bukatan su. Yanzu ka duba irin abin da take aikata a media da irin hoton da take sakiya, ba ta yi tunanin wannan shi ya jawo zagi ga Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallama. Yau gashi ta dawo ta ci gaba da mafi munin abin da take. Ba irin wannan tuba ake buƙata ba. Ba haka mu kuma masu da'awa mu zamanto masu ƙoƙarin lallashin mutane don su dawo su tuba, mu buɗe musu ƙofa. Allah ta'ala ya ce: "Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, innahu huwal ghafurur rahim." A wata aya Allah ce: "Ya ayyuhal ladzina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha." Saboda haka wannan baiwa Allah Maimuna, muna mata fata na alkhairi bisa ƙoƙarin dawowa da ta yi dan ta tuba daga ayyuka da ta yi ke yi. Saboda haka ya zama darasi game da mutuwar wannan yaro Kamal ake ce mishi aboki. Ku duba yanzu bayan mutuwarsa, duk wani abin da ya mutu ya yi shi a rayuwarsa ita ko ake ɗauko ana yaɗa. To ki sani, ke mace mai rawa a TikTok ko baɗala da sauransu, idan kika mutu wannan shine sakamakon abin da kika bari ma al'umma da za a yada a duniya. Shi ma ku duba duka yanzu abin da ake yada, amma khairan ko sharran, duka gashi na shi zai girba. Wannan ya zama darasi ga kowa da kowa. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mu mutan mu, ya ba mu daman gyarawa. Ba muna muku nasiha ba ne saboda kasancewar mun fi ku tsarki a wajen Allah, kowa da nashi laifin, amma duka mu haɗu mu gyara. Allah ta'ala sai ya karɓa mana kuma ya inganta rayuwarmu ya kuma rufe dukkanin aibobinmu. Wannan shine saƙon. Allah ta'ala ya karɓi tubanki ki baiwa Allah da sauran masu badala a TikTok, ƙofa a buɗe yake, ya kamata ku dawo ku tuba. Allah yana maraba da ku. Wannan shine sako na zuwa gare su, su dawo su tuba tun kafin lokaci ya kure musu. Duk abin da kuke ta badala ku goge shi dan ya zama tarihi. In ba haka ba wannan din za a riƙa yaɗa bayan kun mutu, kuma wallahi bala'in da zai haifar muku Allah kaɗai ya sayan wasa. Wannan shine saƙon. Assalamu alaikum.
To Allah ya saka malam da alkhairi bisa wannan faɗakarwa. Ita ma ‘yar uwa da ta fito ta nuna tubanta a fili, muna roƙon Allah ya karɓi tubanta, kuma wannan ya isa ya zama kamar izina ga wasu. Tun a baya na sha yin magana akan mu zama masu nuna jin kai ga ƴan uwanmu musulmi. Ko da kaga mutum yana yin wata ɓanna, kada alaƙa ka da shi ta zama mummuna. Da farko ka roƙa masa shari'a, da biyu kai masa nasiha. Amma ka bi wani salo mummuna na cin mutunci da abubuwa ma, wani lokacin ma ga ana nema a ɗauki mutum a mai da shi kamar kafiri, duk da abin da ya fa ba daidai ba ne. To irin wannan ɓannar, idan kai mutum ya irin wannan kuskuren, kai kuma ka fada cikin cin mutuncinsa ba tare da ka bi salo mai kyau da zai gane gaskiya ba, to wataƙila kana iya fin sa zunubi. Haka ce ta sa a kwanakin baya da na yi magana akan wasu daga cikin wato ko 'yan fina-finai, na ɗan tausasa harshe, na kuma ɗan nuna masa tarahumi domin su gyara, ba dan ina ƙaunar wannan abin ba, sai dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innamal a'malu bil khawatim. Dama ƙarshen mutum shine abin dubawa. Aiki ana la'akari da abin da mutum ya cika akai. Wani za ga farkon sa mai kyau amma ƙarshen ba mai kyau ba ne ba. Yayin da wani kuma za ga da yana ta shirme, yana ta sharholiya, idan Allah ya yi da rabon ya gyara sai ka ga ya gyara. To kaga kenan gaba ɗaya abin da ya kamata mu zama masu nuna wa ƴan uwanmu jin kai. Sai dai haka ba yana nufin mu ga ɓanna mai shiru ba, a'a, mai magana akan ta, amma mai amfani da uslubi wanda za su gane. Sai dai wani lokacin akwai mutanen da su irin zuma ne sai da wuta. Idan mutum ba wanda zai ji nasiha ba ne ba irin wannan salon, sai a biyo ta salon da zai gane. Ƙarshe idan ya rusuna ya nuna ya karaya, sai kuma a ainihin wato ko sauƙaƙa masa. To saboda haka ya kamata duk wani mutum wanda yake son yana yin wata ɓanna, ba ma iya alfasha wannan ba, hatta abin da ya shafi aƙida, muna kira shi ma ya fito ya tuba, domin wannan ya fi muni ma sama da wannan. Yanzu ita wannan wasu abubuwa ne take yi waɗanda sunan su zunubai kawai, amma wanda ya haɗa tsakanin zunubin aikata abin da ba a sashi a addini ba da kuma dilmiyar da mutane ɗora musu da suna addini, to masifa sa babba ce ba karama ba ce. Domin zai zo ranar gobe alkiyama ga tilin al'ummar Annabi Muhammad masu san addini, ya hana su sabota Allah da irin abin da Allah yake so, yasa suke bauta Allah da abin da shi yake so. Wani lokacin ya kira su zuwa ga bid'a, in wani abin ya muni ma ya kira su zuwa ga shirka. To kaga wannan ya fi hatsari a cikin al'umma. Ba dan haka ba to ai da Da yawa daga cikin mutanen da suka zama munafikai a zamanin manzo Allah da ba su zama munafikai ba. Ba komai yasa suka zama munafikai ba sai dan suna gurɓata, bayan kasancewar suna kin Annabi sallallahu alaihi wasallama, to kuma suna amfani da abin nan, wannan ƙiyayyar tasu wajen gurɓata addinin musulunci tare da yaɗa alfasha. Amma da a ce iya kafircin su suka tsaya, to abin da sauƙi. To amma sun haɗa tsakanin ɓoye su a zuciyarsu suna su na gari ne, amma kuma a zahiri suna yaɗa ɓanna ne a cikin al'umma, suna dalmiyar da mutane. To saboda haka duk mutumin da yake so ya tsira da imanin sa ranar gobe alkiyama, duk yanda zai yayi ƙoƙari ya zama da cewa ya tuba gabanin ya mutu akan wannan abu da yake. In kuma mutum ya sake ya mutu akan wannan abin, to ana je masa tsoron ƙarshe da zai yi ranar gobe alkiyama. Allah ka samu dace. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.